Allah ya kara tabbatar da mu bisa ga wannan tafarkin nasa. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da ba da shaidar babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai shi Allah, da kuma ba da shaidar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzansa ne, sai kutuba take cewa ko ta fara da cewar mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ita ce wasiyar da kutuba take mani da mu gabaki ɗaya, da cewa mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Jin tsoron Allah madaukakin sarki haske ne a cikin duhu. Jin tsoron Allah madaukakin sarki kara fitowa mutum da al'amura ne karara dalla-dalla da ba shi kyakkyawan fahimta. Jin tsoron Allah madaukakin sarki igiya ce mai ƙarfin da baya tsinkewa. Lallai mafiya girman ni'ima da mafiya ɗaukakarta, mafiyar mutuncin kyauta da Allah madaukakin sarki zai wa bawa shi ne ya mai goma ta arziki da shiryar da shi bisa ga addinin musulunci, addinin da yake na tsakatsaki, ba tsawaitawa, ba takurawa, ba tsanantawa a ciki. La yukallifu Allahu nafsan, ba tsanantawa a ciki. Cikamakin shari'o'in Allah madaukakin sarki, tafarkin Allah madaukakin sarki miƙaƙƙe. Shi yasa Allah madaukakin sarki da kansa kuma ya ce lallai addini sananne karbabbe a wajen Allah shine addinin musulunci. Mutum ya danganta kansa ga addini ɗaukaka ne, bi ma'ana addinin musulunci ɗaukaka ne da abin alfahari. Da haka duk wanda Allah ya mai goma ta arziki, ya mutunta shi, ya sanya masa rigar ta musulunci, ya ji ko da yaushe shi wani abu ne, ba wani wanda ya isa ya razana shi. Al'intisabu lahu izzun wa mafkhara. Mutum ya danganta kansa ga addini ɗaukaka ne da abin alfahari. Danganta kai ga addini rayuwa ce a ƙarƙashin inuwan nutsuwa da tsarki. Allah madaukakin sarki yake cewa: wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Wane ne yafi wannan kyautatawa da iya zamantakewa da iya rayuwa sama ga wanda shi innan ya mika wuya ga Allah madaukakin sarki? Babu. Addini musulunci addini na aminci da tsaro ga kowa da kowa. Duk wanda ya yi riko da addini ya ci gaba. Duk wanda ya yi riko da addini lallai ya sama wa kansa zama lafiya da yankinsa. Duk wanda ya tabi'antu da karantarwa addini, lallai an sanya masa rigar kwarjini da kwanciyar hankali, rigar kwarjini. Duk mai mu'amalantar mutane bisa ga tsari na addini, za ka ga ko da yaushe ka gan shi cike da kwarjini yake. Sai musulunci. Dukkanin sharrora da kaskanci da wulakanci ba sa tare ga mai riko ga addini. Addinin musulunci mai samar da ɗan adam ne daga ɓata da tozarci da kace nace da kiyayya da kashe-kashe, da kuma samar da ɗan adam Daga dukkanin sharrora da ababe na nakasu. Shi yasa Allah yake ce da mu a cikin suratu Ali Imrana, yake gaya wa sahabbai da har yau ana tunasar da mu game da wannan zance, wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar da Allah madaukakin sarki ya muku a yayin da a da nan iz kuntum a'da'an, kuna masu gaba da juna, ba kwa ga maciji da juna, fa'allafa baina qulubikum, sai Allah madaukakin sarki ya kawo daidaito a tsakankanin zukatanku, fa asbahtum bi ni'matihi mene ikhwana. Wannan sai musulunci. Addinin musulunci azizun wa matin, addini ne na ɗaukaka. Duk wanda Allah ya shiryar da shi ga addini ya gode wa Allah. Addinin nan kuma la yaqbalu dhilla, baya karɓan wulakanci da tozarci. Addinin musulunci baya karɓar wulakanci da tozarci. Shi yasa kamar abin da Sayyidina Umar yake cewa, in ba na manta ba, wannan zancensa ne, ya ce nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam, mu fa mutane ne da Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka mu da addinin musulunci. Famahma btaghaina al-izzata bighairihi, a duk lokacin da kuma muka tashi neman ɗaukaka da izza daga wani abu daban da ba musuluncin ba, azallana Allah, sai Allah ya wulaƙanta mu, ya saukar da mu daga matsayin mu. Haka sai na Umar ya faɗa. Kaga wannan maganan a yau ina ya tsaya gare mu? Wannan magana mu auna maganan nan na Sayyidina Umar da kawunan mu a yau. Wulakanci da cin mutunci da mara nan noshe nan da ake mana ta ko'ina, me ya kawo su? Watsi da addininmu, watsi da me? Da addininmu. Addinin musulunci da Allah madaukakin sarki ya azurta mu da shi ba tare da mun je saya ba, a kyauta, don mafiya yawanmu an haife mu ne a cikin musulunci, iyayenmu musulmai ne, kakanninmu musulmai ne, haka haka haka, kyauta. Addini ne da ke tabbatar da mutum a yayin da ake ta wato girgiza, a yi nan a yi can, a yi nan a yi can, sai ka ga musulunci yana kara tabbatar da mu ba shaking, no shaking. Domin kafin komai ma ya zo na firgici da tashin hankalin, musulunci ya riga ya shiryar da mu me ya kamata ka yi. Da ka yi abun nan na zuwa kawai sai ka ga mutum kyam. Wannan sai musulunci. Addini ne da ke kuɓutar da mutane daga yanayi na kunci da suke ciki, da ke kuma dawowa mutane bayani dalla-dalla a yayin da akwai saɓani a tsakankaninsu. Wannan al'amarin ya bayyana karara karara a cikin yadda musulmai suke mu'amalantar wa'inda ba musulmai ba a tsawon tarihi. Duk mare nan, ture nan, yi can da ake mana a yau, a tarihin ba lokacin da aka taba samu a ce abu kaza na tasgaro, abu kaza na wulakanci, abu kaza na nakasu daga musulmai na aka same su. Shi yasa za mu ga mu'amalar su na kan tsari na adalci. Ibn Qudama yake cewa wajibi ne akan shugaba ya kare wa'yanda ma ba musulmai ba da suke ƙarƙashin kulawarsa, wa'yanda akwai yarjejeniya a tsakani wajen zamantakewa da su. Wajibi na kan shugaba ya ba su kariya, ya kare kowa, ya hana kowa cutar da wa'yanda ba musulman ba.
Kai, ba ma yadda ana leka gidajensu me suke yi a cikin gidajensu ba. Amma sai ya ce duk da haka, da irin wannan matsayin da kariyar da musulunci ya masu, su sani ba su baya kuma nufin su aikata abin da suka ga dama ga hukuma da shugabancin ƙasar. Musulunci ya ba da dama, ya wa shugaba umarni da ya tsare ka'idojinsu, ya ba su kariya iya badawa, amma kuma ba wai don a ƙarshe kuma su shantake su yi abin da suka ga dama ba, su faɗi abin da suke so ba, su kulla nan su kulla can ba, wanda har zai iya kawowa fitintinin su ba zai takaita a kansu ba su kadai. Abubuwan da yake cikin wa'annan kwanaki ake ta farfada, ko sati biyun da suka wuce da muka kawo na barazana da shugaban Amerika yawa kasan nan, muga abubuwa da dama sun fito daga baya, hatta wa'anda suka kai masu mene koke da cewa ana musguna masu, in ba munafunci ba da iya shege da iskanci, wane ne suka fi cutuwa a rigingimun da fitintinu da suke faruwa a nan ƙasar? Su wane ne suka fi cutuwa? A duk bayanan kuma da suka kai, me yasa ba su kawo maganan abin da ya faru 2011 a Kaduna ba, da kashe-kashen da aka wa musulmai, a ƙone su, a kore kowa? Ai ba inda suka kawo maganan Kaduna. Rikicin da ya fara faruwa a Jos a ranar Juma'a a masallacin Sheikh Jingir, ba mace ce suka ture ba cewa ta je ta bi gaba musulmai, da suka tashi cewa ba su yadda ba, ashe a shirye suke? Ba shi ne masomin fitintinun na Jos ba? Me yasa ba su kawo wa'annan ba? Abin takaici, abin bakin ciki, lawyer da ma ya rubuta wai legal brief ma wannan abin da aka kai ma America, wai an mai sakayya da shi ne shugaban menene hukumar zaɓe ta kasa a yanzu. Ya rubuta wannan 2020, shekara 5 da suka wuce. Kasan su ko da yaushe tunaninsu na mata ne, yanzu abin da ke gabansu nan yanzu ne suke kallo, ba maganan abin da ke can gaba. A inda ake da mutunci da maganan nan ya fito kawai sai ya ce ya rubuta ya yi resigning. In har zai yi intisabi zuwa ga addininsa, ashe kenan duk maganan zaɓe a nan ƙasar, in dai shine shugaba, ba maganan adalci. Wannan cin mutunci ne da cin fuska ga hukumar da shugabannin da wasu ba su yi bacci ba, wasu sun sadaukar da rayukansu wajen kawo wannan gwamnatin. Ba mu yi nadama ba. In yaudara suka yi, mu jira ƙarshen sakamakon, ƙarshen abin da zai biyo bayan duk wanda ya yaudara baya kai labari. A ce an yi genocide a ina? A ƙasar Plateau, ɗauki Jos, Korean Jos, je Bauchi, Sayawa. A ce kuma wannan ne. Ina security wayanda suka yi bincike wajen tabbatar mai da wannan matsayin, ina suke? An yi bincike a kansa yadda ya kamata kuwa? A ce ɗan arewa ne shi, yankin da ya fito a nan Kogi, Okun, da ake cewa ƙasashen Yorubawa ne, su suna cewa su Yorubawa ne, Yorubawa kuma suna cewa ku ba Yorubawa ba ne. Har wasu su mana cewa ba su ga dalilin da za a dawo da su arewa ba, a ce su 'yan arewa ne ba. Shi sa duk inda aka yi danniya, to a jira sakamakon ƙarshe ne da al'amarin zai kasance. Ba gashi muna kallo ba? Duk lokacin da Yi ba daidai ba, sakamakon rashin daidan sai an ji ba daɗi. A ce a cikin Arewa ta Tsakiyar gabaki ɗaya an kasa samun wanda za a ba ma hukumar zaɓe ta kasa ya riƙe, sai shi wanda ya fito karara yana adawa da mu. Da farko ban yadda ba, sai da nima na bi takardar shi ya rubuta legal brief. Mai irin wannan ra'ayin, yan uwanmu ma musulmai da suke hukumar zaɓen ta kasa, ya za su kare shi? Shi sa ba mana adalci ba, kuma ba ana nan har gobe ana ci gaba da mana zalunci wajen zaɓen waɗanda za su riƙe makamai. Zaɓen nan karara aka fito, musulunci kafirci aka yi, amma su wane da ke cin moriyar gwamnati nan a yau? Muna kalubalantar kowa. Musulmai Yarubawa su kadai suka taya ce suka yi tarayya, hatta Kiristoci Yaruba ba su yi shi ba. Amma ministoci guda tara ko takwas ne da suka fito daga can, ɗaya da rabi ne kawai musulmi. Kun gane ɗaya da rabi? Ɗaya da rabi. Yaushe ake yi wannan rayuwar? Allah na nan. Ka san idan Allah ya tashi kamu, duk wanda Allah ya kama bai sa mai igiya. Ko kun sai kun taba ganin inda Allah ya sama wani igiya cewa gashi Allah ya kama shi? Dan sanda ne kawai in ya kama mai laifi, don kada ya kuce ya nemi hankwa, ko ba haka ba ne? A sa mai a hannu, a sa mai a kafa, amma banda na Allah. Shi yasa mun fara gani mutum na yi, kowa na cewa Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Sai ka gani Allah ya tashi kamu, abun mamaki, abun shahawa. Ko da da safe sai da na kalli AM Yarima, kun gane ai, sai da na kalli AM Yarima draman nasa. Mutum ya fito, duk wanda ka gani cikin uniform, duk abin da za ka yi mashi kawa kasan ne inda ake da mutunci, ai kai tsaye sai minista sai ya yi resigning ko kuma a kore shi kai tsaye, domin ba da dama ne a ci mutuncin wa'annan jami'an tsaron namu. Ko menene zai ba, ko menene gudunmawa da zai bayar? Amma muna nan mun suna ido, an fara. A yi haƙuri, saura kaɗan insha Allahul Karim. Da aka ya ku yanwa masu girma, neman na ta shirya da Allah ya mana bisa ga wannan addinin namu da imani da shi da aikata ayyuka na gari da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce babban ni'ima da aka taba samu a ban kasa. Allah ya wa bayinsa kai tsaye. Shi sa duk wanda ya nemi wata shari'a da ba wannan ba, Allah ya ce falan yuqbala minhu, falan fame lan. Allah ya amfani da harafi mai kore zance na har abadan ba za a karɓa ba daga gare shi. Wa huwa fil akhirati min al khasirin. Idan kuka dubi wayannan da a yau ake ta fifita su a kanmu, mutane ne wasunsu da ko addini ba su da shi, ko addini ba su da shi, amma abin takaici a sami musulman ma suna cin diddigin juna, kamar abin da ya faru a University of Abuja.
Jami'an na ta Abuja, bayan Professor na Allah ya tafi, ya nada Aisha, aka nada Aisha, aka bi komai. Wasu daga cikin musulmai suka ce ai ta bata cancanta ba, su suka cancanta. Sai aka shige su, aka sa musu romon baka, suka yadda, wai da tunanin wa'incan suna tare da su ne. Bayan sun gama cewa sun yi tunanin cewa sun yi nasara, sun sauke ta, sai ɗaya daga cikin su ya zai gaya ma wanda yake kan gaba gaba, kuma da ko muna tare da ku ne, mu fa muna da manufanmu daban. Kai sai to yanzu ita Aisha ba laifi ba komai, wai daga cikin dalilan da ta aka bayar na sauke ta, wai ai ta yi party, bi mana ta yi organizing mutane, ta ciyar da mutane cewa ta ci tana dala. Wannan dalili ne? Yanzu gashi da musulman da ke ciki, na yi magana da wa'insu suna ta bugun ƙirji, ai kaza kaza, ai kaza kaza. To sai aka dawo wanda yake yayi ridda ya bar musulunci, ya zama jigo cikin kiristanci, sai ka ce shi ne yanzu ya ci. Idan ka ce na gidanku ba zai yi sarki ba, na wajen sai ya kore ka ka wuce gidanka, kuma ba za a kira ka ɗan gidan sarki ba. Na fata kun fahimci Hausan nawa. Hausa nawa ya fito ai. Ba ka ce nakan ba shi bane ba, to na wajen sai ya kore ka har ka wuce bakin gidanku ba za ka shina ba. Bayan gashi an san wahalhalun da aka yi ta sha. Dama sun ce University of Abuja ba na musulmai bane ba, sai kuma ake amfani da wa'anda ba su san ciwon kawunansu ba, wasu daga ciki ake amfani da su, suna ganin tare ake. Kai ne wawa, su sun san da manufa suke yi. Wanda babu addini tare da su, da suke rayuwa irin rayuwar dabbobi. Kasan dabba abincin ta samu ta ci yanzu an ji mai tana ci kenan, ba wani abu kuma. Ko kuma ya zamana wayanda suke kan addini na ɓata su rayu rayuwa na shirka da kafirci, ba yanzu ba gobe, su ci su ji daɗin rayuwa kamar yadda dabbobi suke ci suna rayuwarsu. Amma kai inda Allah ya shirya da kai, ya kai ɗan uwa, bisa ga wannan tafarkin madaidaici, kana fatan haske ne fa da Allah madaukakin sarki ya ma arzikinsa kyauta wajen akidar sanin wane ne Allah, wajen bauta ma Allah madaukakin sarki, wajen iya mu'amala da zamantakewa, ba irin mu'amala na wasu daga cikin 'yan siyasa ba na yaudara. A'a, ba shi yasa ai wannan sojan, kun gane sojan ai, ofisan nan me sunan shi? AM Yarima ko? Kaga daga cikin abin da ya kara bashi kwarjini, ya nuna cewa yaro ne matashi ne da ya fito daga gidan tarbiyya, ga tarbiyya kuma na addini. Ba sani ba ko kun taba ganin bidiyo ɗin nan kuwa, ko ni kadai ne na gani? Duk hayaniyar da aka yi sai ya tsaya haka, baka dai isa ka wuce nan ba, wuce nan dai. A ƙarshe me ya faru? Sai da bambami aka yi ta yi, aka yi ta bambami kawai. Wannan tarbiyya ce ta addini, tarbiyya ce ta addini. Shi yasa kuma ya zama abun alfahari gare mu. In kana yi da kowa, kana yi da kowa, in Allah ya tashi zudda mutum kasa, wanda kare na ne kuma zai zo ya yi mame. Ina ganin ana ta tunani ne cewa in an je wajen kilan Yarima zai razana, tunda an ga babba ya zo. Ke mu ya tsaya, baka dai isa ka wuce wannan layin ba. Da haka ire-iren wayannan abubuwan kyakkyawan tarbiyya da addini ya mana ne.
Amma a yau me ke faruwa ga mafiya yawan mu? Da aka yi yan'uwa, mu ci gaba da yin riko da addininmu da Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu a gare shi a kansa. Shi zai ba mu dama na samun kyakkyawan rayuwa a nan da kuma kyakkyawan rayuwa insha Allah a gobe kiyama. Allah ya tabbatar mana da hakan. A ƙarshe sai kutubar ta yi addu'o'i ga Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu bisa ga wannan tafarkin nasa, ya dawwamar da mu akan wannan neman nasa na shiriya, ya kara datar da mu. Lallai abokanin zamanmu, abokanin gabanmu, mu sani ba fa yadda suka yi da mu ba fa, ba fa son suke mu muna addini na a hakan ba. In ba haka ba, gani ake ne cewa idan Amerika ta shigo musulmai ne kawai za ta nufa? Ko ba haka ba ne? Wai musulmai ne kawai za su nufa. Zai yiwu? Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina ne. Sannan irin su Amerika wace kasa ce suka taba shiga su aka wanye lafiya da su? Innal muluka idza dakhalu qaryatan, me suke yi? Afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha mene? Azilla. Kaga mu musulunci ya gaya mana wannan ire-iren rayuwar su 'yan Amerika, amma su ba su sani ba, suna tunanin sun yi wani gwanin bajinta ne. Ba ƙasar da suka taba shiga aka zauna lafiya. An manta da Iraki ne? Dubi Libya na kwana-kwanan nan. Da haka Allah ya riga ya zuba mana a kwarya ɗaya, dole ne kuma su yadda mu ci a kwarya ɗayan, kuma su dole ne su yadda mu mun أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء.